Anguwan ya kira mu akan mu zo gidan za mu samu kuɗi. Muka bi shi muka je, ya ba mu adduna da tociloli da wawa, ya ba mu adduna da tociloli da makamai. Muka je muka mai fashi da makami da adduna.
Nakan fita da daddare ne kawai in je in leƙa tsakar gidan mutane. In na ga mashin, to already idan na ga mashin, in mun yi magana da masu saya, sai in zo in kawo musu. Idan kuma ba mu yi magana ba, ba zan ɗauke ta ba.
A ranar 1 ga watan 9 na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 4 na asuba, ko in ce na safe, a wasu mutane wanda suke masu kishi sun gabatar da ƙorafinsu a ofishin DPO na Billiri da ke a Billiri Local Government, cewar suna da ƙorafin wasu sun haura gidaje da ma inda ma'aikatan bautar ƙasa suke kwana, wanda aka fi sani da Nigerian Christian Fellowship Corpers Lodge da ke Billiri, sun sace musu wasu kayayyakinsu domin sun musu barazana da wasu makamai da suka shiga da su, wanda suka haɗa da takobi, adda da sauransu, inda suka ci sa'a suka ci galabar su wurin ƙwace musu wa'annan kayayyaki. Da jin wannan labari, shi DPO, wato mai kula da Billiri Local Government, CSP Umar Sanda, ya haɗa wani ƙware-ƙwaren operation na cikin dare wanda bai bar wurin kowa ya fita ba, ya zagaye gaba ɗaya wannan yankin domin ganin sun ci nasarar kama wannan mutane. Allah da ikonsa, Allah ya ba su nasara, suka kama mutum biyar daga cikinsu, inda suka ci nasarar ƙwatar wa'annan daga cikin kayayyakin da kuke gani, wanda su ne kayayyakin da suka yi wa mutane fashi da makaminsu. Kayayyakin sun haɗa da kwamfutoci guda biyu ƙirar HP da Dell, da wayoyi na hannu guda 20, da akwatin cajin waya, wato power bank, guda uku, da torchlight wanda suke amfani domin haskawa su aikata wannan aika-aika guda uku, da fanka ta hannu wadda muna kyautata zaton ta ɗaya daga cikin mutanen da aka yi wa fashin ne.
Ɗan anguwan ya kira mu akan mu zo gidan za mu samu kuɗi. Muka bi shi muka je, ya ba mu adduna da tociloli da wawa, ya ba mu adduna da tociloli da makamai. Muka je muka mai fashi da makami da adduna.
Ya ma kuka haura gidan ne to?
Ɗaya ne daga cikinmu ya haura ya buɗe gidan. Da ya buɗe, akwai wani daga cikinmu shi ya ɓalla ƙofar ɗakin. Mun gama aiki ne mun dawo aka kama mu a hanyar dawowa.
A ina kenan?
A hanyar dawowa kan titi, muna neman mota za mu tafi.
Yanzu me za ka ce dangane da wannan?
Ina nadama sosai, kuma ina ba 'yan uwana matasa da su haƙura da wannan abun, ba abun yi ba ne. Dan ni ma da na san zan kai har haka, da na jima da watsar da abun nan gaskiya.
A gefe guda kuma muna da wasu matasa da kuke gani, su ma wanda suka haɗu kan aikata laifin sata da kuma karɓan kayan sata ɗin, wato criminal conspiracy, theft and receiving stolen property. Wannan matasa sun ƙure wurin satar mashin, wanda kamar yadda kuke gani, wannan mashin ne wanda suka sata daga hannun wani Abubakar Shu'aibu a ranar 3 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki ta 2024 a unguwar. Sun saci mashin a unguwar Lafiyawo a Malam Inna Quarters.
Sunana Ibrahim Musa. Ni ɓarawo ne, satan mashin nake. Nakan fita da daddare ne kawai in je in leƙa tsakar gidan mutane. In na ga mashin, to already idan na ga mashin, in mun yi magana da masu saya, sai in zo in kawo musu. Idan kuma ba mu yi magana ba, ba zan ɗauke ta ba. Amma in mun yi magana na gani, sai in je in ɗauko ta, sai in kawo musu.
Sai ka gama magantuwa da masu saya tukunna. To nawa kake sayar musu kamar yudi?
Eh, gaskiya yanayin kyanta ne nake sayar musu, ga ta nan dai. Inda kuka ganta an wargaza ta nan. Yanayin kyanta ne suke dubawa su saye ta haka.
Yanzu aƙalla ka saci mashin nawa?
Mashin guda biyu ne.
A baya fa?
A baya ban taɓa yi ba.
Ka taɓa zuwa fursuna?
A'a.
To yanzu da ka sai da mashinan, me kake da kuɗaɗe?
Ina amfani da shi ne kawai.
Kamar ya?
Ina amfanar da kaina.
Kana da iyalai ne?
Bani da shi.
To me kake da kuɗi tun da ka san kuma wannan abu ne wanda ya zanto laifi, satan kayan wani?
Allah ba abun ne kawai bayan da muka iya, dole ne shi ne ya saka.
Kana ɗan shan wasu abubuwa ne?
Babu abun da nake sha, kawai sana'ar mu ne, ba a samun aiki yanzu.
Wane sana'a kake ne?
Ni makaniki, ina fentin mota ne.
To da ba a samu aiki sai ka buge da sata?
Gaskiya shi ne kawai, shi ne muka shaware mu ukun nan.
Yanzu me za ka ce tun daga ka ga waɗanda ma ka saida musu ɗin ko a hannun 'yan sanda ana tuhuman ku da laifin sata da kuma sayan kayan sata?
Ni ba abun da zan ce sai Allah Ubangiji ya ƙara shirya mu kuma ya ba mu yanda za mu yi.